Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka. Za mu tattauna ne ɓangaren abin da ya shafi ambassade ɗin ƙasar mu ta Nijar da take a cikin ƙasar Libya. A yau na yi ziyara, na je a ambassade ɗin ƙasar Nijar, akwai abin da ya kai ni, amma duk da haka aikin ku al'umma bai sa na manta da ku ba. Na yi tambayoyi da dama dangane da abubuwan da za su amfanin mutanen mu 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. Don haka sai ku share fili ku zauna domin ku ji da abin da na zo muku. Kada ku manta ku ci gaba da following ɗin wannan tashar tamu Al'amin Ali a cikin YouTube da TikTok da sauransu, ba dan komai ba saboda samun ingantattun labarun da muke zuwa muna kawo muku a kowane lokaci. Na san babban abin da 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya a kowane lokaci suka fi son su san labarin shi shine labari na fasfot. To ku saurara ku ji jama'a. Na zo muku da albishir mai daɗi wanda zai faranta muku rai, musamman ma waɗanda kuka yi dossier a cikin watannin da suka gabata. Akwai albishir mai daɗi wanda zan baku. Amma kafin nan jama'a, a lokacin da na je ambassade shekaran jiya, na je jiya kuma na je, akwai wasu abubuwa da na lura da su waɗanda ya kamata a ce na ma mutane ƙarin haske a kansu. Na farko, tun shekarar da ta gabata, dan an ja watanni sosai, akwai lokacin da muka zo muka yi bidiyo a TikTok bayan mun samu sanarwa daga ambassade ɗin Nijar take a ƙasar Libya na cewa an canza tsarin shiga a zuwa a ambassade, ba don komai ba saboda a bari ma'aikata su samu su yi aiki cikin gaggawa kuma cikin aiki na natsuwa, ba don komai ba saboda ku a faranta muku ranku. A ƙarƙashin wannan da ba lokacin da muka samu wannan labari, sai muka zo a saman YouTube da TikTok muka yaɗa muku wannan labari. Amma akwai mutane da dama mun san labarin bai kai musu ba, wasu kuma sun mance, akwai kuma masu sakaci da doka, kuma doka ita sunanta doka. Jama'a, bari in gaya muku, duk ranar da aka ce muku ita ce rana ta Lahadi, wannan rana buɗe take akan ɗan Nijar kowa mai buƙatar ya je ambassade ɗin ta Nijar domin ya gudanar da takardun da yake so ya gudanar. Sannan kuma za a kulle ambassade ranar Alhamis, ranar Alhamis da marece an kuma kulle, sai kuma ranar Lahadi. Wannan mataki na ɗaya kenan. Sannan mataki na biyu, ya zama dole ƙarfe 9:30 idan kana ambassade ɗin Nijar, idan kana so ka gudanar da wata takarda, to idan ƙarfe 9:30 kana a wannan gindin ambassade ɗin Nijar, ba dan komai ba, in consulat ce gare ka, in mice ce, ya zan ƙarfe 9:30 ta maka kana a gindin ambassade ɗin Nijar. Saboda idan ka wuce ƙarfe 9:30 ka zo lokaci irin zuwa ƙarfe 1 ko abin da ya danganci haka, ba za a buɗe maka dama ba a ce ka shiga, saboda a wannan lokaci an killace ma'aikata, an ba su dama don su je su yi aiki kamar yadda ne bayani a baya. To za a ba su dama domin su je su ci gaba da ayyukansu. Kenan duk lokacin da ya kamata a ce ka zo ambassade shine ƙarfe 9, ƙarfe 9:30 zuwa 11. Duk wannan wuri za a ba ku dama ku shiga ku ga ma'aikata, ku ba su takardun da kuke so ku gudanar. Ba za a sake buɗe kuma ambassade ba sai lokacin da aka ce maka ƙarfe 3 ta yi. Duk wanda yake buƙata ya zo ya amshi takarda wacce ya yi ko a jiya ko a shekaran jiya, to ƙarfe 3 ko ƙarfe 3:30 ka zo ka tunkari ambassade domin ka nemi wannan takarda da ka yi. Saboda na lura da ranar da na je na tarar da wani yaro, ina jin shi yana ƙorafi, yana cewa shi daga nesa ya zo, kuma da safe ne a wannan lokaci, ko in ce da ɗan wajen kusan azahar ma ta yi. Sai aka ce mishi doka ce aka sa, doka ce aka sa, ba zai yiwu ba ka shiga tun da an riga da an sa doka. Ana so ma'aikatan da a ciki su yi ma 'yan ƙasa aiki. Idan wanga ya zo, ina takarda ta, a aje aiki, a bulkuno a nemo, to ba za a samu a ƙare muku aikin ku ba a cikin lokaci. Da haka ka'idar da za ku riƙewa, duk wanda kake so ka je ka yi wata takarda, ka tabbatar da cewa ƙarfe 9:30 kana a gindin ambassade. Duk lokacin da kake so ka je ka amshi wata takarda, to ka tabbatar da cewa ƙarfe 3 kana a gindin ambassade, ba dan komai ba saboda wannan takarda da kake so don ka amshe ta. Wannan shine mataki na farko game da zuwa ambassade don yin wata takarda. Sai kuma mataki na biyu, ɓangaren abin da ya shafi fasfor, inda yake ma mutane ƙaiƙayi. Waɗanda kuke da dossier, ku yi haƙuri, a ƙarshe za a zo muku da naku bayani. Waɗanda suke so su yi dossier ko wanda yake so ya yi carte d'identité ta ƙasar Nijar, bari in gaya maka da babban murya da babban baki wanda za ka sanar da 'yan uwa. A duk cikin faɗin ƙasar Libya da muke da mutane 'yan Nijar suke, babu inda za ka je ka kai ka yi dossier na fasfor in ba ambassade ta Nijar ba.
Idan sun ba da dama a ce yau Misrata za a tura ma'aikata don su taimaka saboda wuri ya yi nisa, su da kansu suna yin sanarwa. Akwai mutane da dama da za su zo su sa costume, su sa cravate, su turo ciki gaba, suna muku ƙarya, "Nahna nakhdim fil ambassade", lakin ƙarya suke yi, suna cutar ku, suna amsa kuɗin ku da sunan su ce wai za su yi muku passport. Wannan abubuwa akwai yaudara da dama, akwai 'yan uwanmu da aka yaudara bisa irin wannan hanya. Don haka ka sani, ni da nake maka wannan magana, a duk lokaci zuwa lokaci idan abu ya shige min duhu, nakan kai kaina ambassade ne in yi tambaya dan in sani, ban na so ne abu da molanka. Don haka duk wanda ya ce maka ka kuɗi ka takardunka zan ma fasfo, kawai kakka raba ɗayan biyu, ƙarya yake, cutar ka yake soye, saboda ambassade kaɗai ake zuwa a yi fasfo. Amma na yarda idan mutum ya ce maka zai ɗauka kai ka ambassade domin ka yi dossier. Kada ku manta jama'a, a saman fasfor akwai yatsanka da ake buƙata a yi. Sannan a bisa fasfor wannan dossier da aka yi akwai yatsunka guda 10 waɗanda ya zama dole ka yi. A saman carte d'identité akwai yatsunka da zaka danƙwala, dole sai ka yi. Ta yaya wani zai maka su ta ɓarauniyar hanya? Ba zai yiwu ba, sai a ambassade. Don haka wannan magana ta kwana a cikin kunnen ku, dole sai a ambassade ne za a yi duk wata takarda da kake so ka yi. Sai gare ku waɗanda kuke da dossier wanda yake da wata 5, wata 6, wata 8, wani ya kusa ma fidda rai. Albishiri gare ku mai daɗi daga ambassade ɗin Niger. Idan ba ku manta ba, a kwanaki an yi wata ƙura ta Habibu Mikiya. Da na je a ambassade an bani saƙo in zo in gaya muku ‘yan uwana mazauna ƙasar Libya. Na farko wanda ya bani wannan saƙo shine commissaire. Ya ce a gaya ma mutane, dan Allah, ba wai hankuri za a cewa ku yi ba, a'a, dan Allah ku ƙara hankuri waɗanda kuka yi dossier. Tabbas dossiern ku ya daɗe bai zo ba, amma suna ba ku haƙuri, dan Allah ku ƙara yin haƙuri. Aka ce a kwanan nan za a tura mutum ya tai takanas ta Nijar, ya je da dosuka waɗanda aka yi a nan, kuma da dosuka waɗanda a can, dole sai an dawo da fasforuka don mutane a kawo. Abin da ya gaya mini in gaya muku kenan. Amma wannan ƙura ta Habibu Mikiya ta sa na shagala, ban zo na yi muna wannan albishir mai daɗi ba. Don haka duk wanda ya san ya yi dossier wata 5, wata 6, wata 7 da ya wuce, to ka sa a ranka insha Allahu a nan cikin kwanakin ga fasforuka za su zauwa daga Nijar, saboda haliyan mutum ya je an tura mutum ya je don ya to da fasforukan ku, ku 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. Don haka wannan albishir ba na buƙatar wani goro gare ku illa fatan alkhairi. Muna fatan Allah ya ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a duk inda muke 'yan Nijar. Allah ya ba mu ikon bin doka da oda da kuma ƙa'ida. Jama'a, kira na gare ku, kira da babban murya, matasa, ku yi takardu. Takarda tana da matuƙar muhimmancin gaske. Za ka ga akwai mutum daidai da wannan consulat, daidai da wannan consulat mutum baya da. Abin babu daɗi. Yau ƙaddar Allah, ko da a ce ga ka nan gawarka ka mutu, ta yaya za a sanin kai musulmi ne? Ta yaya za a sanin kai ɗan wace ƙasa ce? Ta yaya za a sanar da iyayenka? Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata aka turo wasu hotuna daga cikin Sahara na cewa an tsinci gawakin mutane guda uku. Ɗaya yana da wannan carte d'identité ta Nijar, an gane cewa ɗan Nijar ne, ga sunan shi, ga sunan iyayen shi, ga kuma garin shi, amma biyun ba su da. Dan Allah, ta ya za a yi a sanar da iyayensu? Matasa, dan Allah, ko daidai da consulat gace, dan Allah matasa mazauna ƙasar Libya, ku samu ku yi ta, tana da matuƙar muhimmancin gaske. Yau babban abin kunya ne a ce kana ɗan Nijar, yau ka zo a wata ƙasa, kai mai neman kuɗi ne, iko su tsaida ka akan hanya, a tambaye ka takarda, a ce maka ina takardunka, ka ce baka da. Babu daɗi. Dan Allah ina kira gare ku matasa, ku samu ku je ku yi takardu. Ko yaya ne, ku je ku yi takardu. Ambassade ta Nijar tana nan a Highlanders, ko ka ce Gurji, da ka ce Kubri Daran, ko ka ce Zazirar Daran, ana aje ka wurin nan. Da duk wanda ka tambaya ina ambassade safarat Nijar, za a nuna maka, tana na hannun dama, akwai da rafanta sama. Dan Allah ‘yan uwana matasa, yayuna, ƙannaina, musamman ma masu aure, ba za ku tashi ku nemi takarda ta aure ba sai lokacin da matanku suka kai wata 8, wata 9 da ciki. A lokacin za ku so ku nemi takarda ta aure, a lokacin za ku san muhimmancin takarda. Dan Allah ku yi takarda. Muna fatan Allah ya ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Vive le Niger, vive la CNSP, vive l'Alliance des États du Sahel, AES, Mali, Niger da kuma Burkina Faso. Ahla tahiyya likum, rabbi yahfazkum jami'an, ya'tikum as-sihha wal afiya. Al-Amin Ali, ɗan talaka ikon Allah, amanan Baba Cani. Vive le Niger,